Fa da zafi zafinta, domin Alhaji Aliko Dangote ya fara tone-tonen asiri. Yayin da ya zafin manganu akan Malam Faruk, shugaban NMDPRA, ma'ana masu kafa refineries dokoki. Inda na farko ya tuhume shi da zargin wadaƙa da kuɗaɗen talakawa ta hanyar kai yaransa guda hudun makaranta a Switzerland, a inda ya kashe musu dala miliyan 5. Alhaji Aliko Dangote ce wannan hauka ne dukiyar talakawa, kuma ƙarya ne, wannan ba kuɗin shi ba ne. Domin a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati bai da kuɗin da zai biya wannan kuɗin.
Abin da na faɗa shine shi wanda yake akan jagoran wannan Nigerian Midstream, su masu regulator namu, ya kai 'ya'yansa makaranta ƙasar waje a Switzerland, kuma a shekara 5, a shekara 6 suka yi su huɗu, abin da ya biya shine dala miliyan 5, abin da ya kama masa kenan. To kaga kuma mutum da yake ɗaukan albashi.
Kai converting dala miliyan 5 zuwa naira fa, zaka samu naira biliyan 7 da miliyan 260,000, kamar da ta gani a saman idanuwanku. Kai ƙara cewa ma a halin yanzu akwai ɗansa da ya gama Harvard, kuma bai san daga ina ka fito kuɗin da aka biya yaran kuɗin Harvard ba. Dangote bai tsaya nan ba, ya ce wannan hauka ne dukiyar talaka, ya san da cewa daga Sokoto ya zo, kuma a Sokoto akwai mutanen da suke fama da talauci. Ya ce ko shi da ya fi kowa kuɗi a Afirka ba zai kai yaransa wannan makaranta ba. Yaransa a Najeriya sai karatu, barantana yaran Malam Faruk. Wannan magana ta buga garwa a Najeriya, duk ta inda ka ji ana magana gangan akan shi ake magana. Cikin interview na Dangote ya fa ya kira da EFCC da kuma gwamnatin Najeriya da a kira wannan Malam Faruk a tuhume shi. Kai, Dangote shi ake cewa a kasa, a raka, a tsare, a jira, cewa ya fa idan Malam Faruk ma ya tanka sai ya fito da risiti ya nuna jama'a. Tabɗija, akwai abin da ke faruwa a ƙasar ba ku sani ba. Alhaji Aliko Dangote ƙara cewa fa Malam Faruk na ɗaya daga cikin mutanen da ke ɗaura gindi a bawa 'yan ƙasar waje dama suna tace man Najeriya. Bacin da cewa ga refinery a Najeriya tana aiki kuma ba abin da ba ta yi. Kuma Alhaji Aliko Dangote ya ce ba wai yana magana a matsayin shi ne mai kuɗi ko kuma mai refinery ba. Yana magana a matsayin shi ne mai biyan kuɗin haraji a Najeriya, domin yana da ikon shi ma ya tambayi me ake da kuɗin nashi. Domin ya ce shi kansa ɗan Kano ne, ya san akwai talakawa da yawa a Kano, ba zai kai yaransa makarantar sakandare a kashe musu dala miliyan 5 ba. To yanzu da mun zuba ido mu ga wani irin mataki shi Malam Faruku zai ɗauka. Shin zai fito ya musa ne? Shin gwamnati ta yi bincike? Shin? Amma da ku gaya min ra'ayinku a comment section, me kuke tunani? Kada ku manta, wannan yana zuwa bayan Dangote ya rage farashin man fetur ya mai da shi naira 699. Allah ya samu dace. To fa, rikici ya ƙara ɓallewa, domin Alhaji Aliko Dangote ya fito da rasite da bayanai ta yadda shugaban NMDPRA, wato Injiniya Faruk Ahmed, ya kashe naira miliyan 5 wajen tura yaransa makaranta a ƙasar Switzerland. Idan ba ku manta ba, ai Alhaji Aliko Dangote saki press conference a inda yake cewa wannan abin da Injiniya Faruk Ahmed yake yi hauka ne. Ko ni da na fi kowa kuɗi a Afirka ba zan kai yara na makarantar da ake zan kashe musu dala miliyan 5 ba a shekara a karatun sakandare. A taƙaice dai, dala miliyan 5 ɗin da ake magana, idan aka mai da shi naira fa, za a tara wajen naira biliyan 7 da miliyan 260,000 da yan kai. Tare da Aliko Dangote ya baya gidan jaridu kuɗi da su wallafa wannan bayanin kamar da kuke gani. A inda ya breakdown a takardar, ya lissafo sunayen 'ya'yan Injiniya Faruk da makarantar da suka gama, da sunan makarantar da suka gama, da kuma kuɗin da aka kashe musu. Kai haɗa ya lissafa har da su kuɗin, har da yaransa da ya gama Harvard, Faisal, shi ma aka rubuta kuɗin da aka kashe masa. Kuma biography ɗin Injiniya Ahmad Faruk ya tabbatar da cewa fa kuɗin shi gaba ɗaya net worth ɗin shi fa dala 300,000 ne. To tambayar da kowa yake shine, a ila mai dala 300,000 ya samu dala miliyan 5 domin ya biya kuɗin makarantar yaransa? Alhaji Aliko Dangote tuni ya maka shi, sun ce a kotu, ko ya maka a bincike akan shi domin a gano a inda ya samu wannan dukiyar tasa. Ta ɓangaren Injiniya Faruk fa, an ce ya ba da martani allegedly, ban ga official response ɗin ba, amma an ce allegedly ya ce fa yaran nashi fa sun samu scholarship 40 to 65%, sannan kuma sauran kuɗin an biya musu ne daga dukiyar dangin su, family ɗinsu, domin babansu babban ɗan kasuwa ne. Sannan kuma idan aka haɗa da albashin da yake samu a shekara naira miliyan 48 da kuma sauran 'yan kadarorinsa fa, da sauran 'yan kadarorinsa ne aka haɗa aka biya musu kuɗin makaranta. Sannan kuma yana maraba da duk mai son ya zo ya bincike akan wannan abin da ke faruwa. A halin yanzu suna ganin da cewa bai kamata Alhaji Aliko Dangote ya kira sunan yaransa a cikin wannan abin ba, domin shi yaro bai da laifi, bai san me ke faruwa ba. Wasu ko 'yan Najeriya suka ce a ina a kirawo sunan su, don magana ake ta wajen naira biliyan 10 wanda ta isa a tamfatsa makarantu ɗaruruwa da asibitoci domin 'yan talaka su mori da su. Kaje aka biya su su je su secondary da university. To ma dai ba abin tambaya a nan shine, me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. Fa a jihar Niger kuwa muna can muna jimamin yaron da ya kashe mahaifiyarsa akan kuɗin gado. Wai akan ya ja ce mata ta bashi kuɗin gadon mahaifinsa da ya rasu fa, ta ce ba ta bashi ba sai ya ƙara wayo. Ya zuciya ya zaro wuƙa ya daddaba mata. Ihunta ne ya jawo hankalin makota. Ai kusko suka masa taratara, shi ma suka aika shi barzahu. Sai dai ku yi haƙuri, labarukan gaba ɗaya babu daɗin ji na kwanakin. Jiya aka yi bayani akan wanda ya ƙwaƙule ladani na kiran sallah a asuba maƙoga. Yau kuma za ku ji labarin yaron da ya kashe mahaifiyarsa akan kuɗin gadon mahaifinsa. Wallahi azimu duniya nan ta zo ƙarshe. To ga da labarin ya kasance, shi wannan labarin ya faru a jihar Niger ne, wato Suleja, a wata unguwa da ake lakabi da unguwar 'yan Kyuka. Kuma 'yan unguwar sun tabbatar da cewa ba ma a garin Suleja yake da zama ba, yana can yawon duniyarsa ne fa, kai aka ya dawo unguwar fa, iya ta kai kawo a unguwar da mahaifiyarsa take.
Ba an kare ba sai ihun mahaifiyar aka ji. To ko da 'yan unguwa suka zo ma fa aikin gama ya gama, ya riga da ya kashe ta. Wasu ma ba su san waye ne ba, kawai sai aka fara ihun ɓarawo ɓarawo, aka masa taratara. Nan take aka fara dukansa, aka fara dukansa. Suna cikin dukan nasu ne aka dakata aka tambaye shi me ya faru, sai fara bayani akan kuɗin gadon shi ne me kawai suka ci gaba da su gane ma ɗanta ne suka aika shi barzahu. Wal wasu rahoton sun ce fa ya riga da ya rasu, amma sun ce fa bai rasu ba, dukan da aka masa dai ba lallai ya rayu ba gaskiya. Jami'an tsaro sun zo sun tafi da shi, amma dai an masa dukan da ba lallai ya rayu ba. Wasu ma sun ce ya rasu, amma ban tabbata ya rasu ba ko bai rasu ba a halin yanzu. Wannan labarin ya faru ranar Juma'an nan ne fa da ta gabata. Kusan za a ce yau ɗin da aka sadakar ukun mahaifiyar tasa. Sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya rayuwar nan ta zo ƙarshe. Yanzu har an kai matakin da ya ɗan ciki zai nemi ya kashe mahaifiyarsa akan wani kuɗin gadon mahaifinsa? Har an kai level ɗin da yaro zai kashe mahaifiyarsa? Ku yi tunani mai zurfi, yanzu har an kai level ɗin da a rayuwar nan ɗan ciki zai nemi zai ɗauki rayuwar mahaifiyarsa akan wani abin duniya. A shawarce, idan mahaifin ko mahaifiyarka suna raye, ka riƙe su tsakani da Allah, ka riƙe su hannu biyu. Domin wallahi azim mahaifiyarka ita ce macen da a duk duniya ba ka taɓa samun wanda zai so kamar ta ba. Kuma ita ce matar da za ta so ko kana da shi ko baka da shi, a kowane irin yanayi kake. Allah ya ƙara wa mahaifanmu lafiya da nisan kwana. Allah sa mu dace. Fa da zafi zafinta Bola Tinubu ya tsige Injiniya Faruk Ahmad, shugaban hukumar NMDPRA, wato hukumar da ke kula da dillancin man fetur a Najeriya. Biyo bayan hatsane da suka yi da Alhaji Aliko Dangote. Mutane ba san dalilin da yasa Alhaji Aliko Dangote ya fito wannan magana a kansa. Domin kowa kawai ya ga sanda Alhaji Aliko Dangote ya fito tuhume shi da kashe wa yaransa kimanin dala miliyan 5 a karatun sakandare a ƙasar Switzerland. Amma da yawa ba san ummul aba'isin abin ba. Abu na farko, wannan tsamar ko in ce wannan abin ya samo asali biyo bayan da Injiniya Faruk Ahmad ya fara ba wasu mutane license shigo da tataccen man fetur Najeriya, wanda kai tsaye Alhaji Aliko Dangote ce muna da refinery a Najeriya wanda ta ce mana man da muke da shi a Najeriya, kuma kake ba wasu sabon license. Wannan ba refinery kaɗai zai shafa ba, wannan zai shafi tattalin arzikin Najeriya ne a bisa son zuciyarka. To bacin Alhaji Aliko Dangote ya masa korafi fa shine ya kunnan uwar shegu ya ci gaba da yi allegedly. To shine Alhaji Aliko Dangote ya fito yadda kigarwa fa ya fara fitar da bayanai akan shi Injiniya Faruk Ahmad. A inda yake cewa ka fito kai wa 'yan Najeriya bayanin a inda ka samu waɗannan kuɗaɗen. Domin kamar da labarai suke nufi ba, zargin da yake masa fa shine waɗannan mutanen da yake ba wa lasisi fa kamar suna ba shi kuɗi ta bayan fage ne, allegedly ya ba su license. Idan ba ku manta ba, tun a farkon shekarar nan, shekarar da ta gabata, aka yi ta rikici tsakanin Alhaji Aliko Dangote akan buɗe refinery ɗin tashi bacin ya gama gina. Ina ga yayi da shugabannin NNPC. To duka idan ba ku manta ba, a jiyan da Alhaji Aliko Dangote tashi fitar da wannan receipt da list da balance da kuma statement, ya maka Injiniya Faruk Ahmad din a kotun ICPC, wanda yau din aka wayi gari fa Baba Tinubu ya kira shi aka shiga close meeting. Kawai sai labari muka ji an ce yayi resign. Mu ba shi kaɗai ba, har da Gbenga Komolafe, shugaban hukumar NUPRC, Nigerian Upstream bla bla ɗin nan. Well, duk da Baba Tinubu bai fito ya ce shi ya tsige su ba, amma kowa ya san wannan ai pattern din Baba Tinubu. Shi baya fito ya ce ya tsige mutum, sai dai ya sa ka resign da kanka ya baka replacement. Wanda kai tsaye Baba Tinubu ya fitar da list din mutanen da yake so ya naɗa a wannan hukuma. Da farko za a yi replacement din Gbenga Komolafe da Oritsemeyiwa Ama Eyasa. Ai haƙuri. Sai kuma na biyun za a yi replacement ɗin Injiniya Faruk Ahmad da kuma Injiniya Sa'idu Aliyu Muhammad. Amma ba abin tambaya na shi, wani fata za ku yi Alhaji Aliko Dangote? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Fa da zafi zafinta, domin ko a halin yanzu ƙasar Najeriya ta siyo sababbin jiragen yaƙi guda 24, wanda duk duniya ƙasashe huɗu ne suke da irinsa, sai ƙasar Najeriya ta biyar. Shi wannan jirgin yaƙin ana masa laƙabi da Alenia Amechi, kuma ƙasar Najeriya ta siyo shi da ƙasar Italy. An kashe kimanin dala biliyan 1.2 don siyo wannan jirgi. Kuma a duk Afirka ta Yamma, ko in ce duk West Africa, ƙasar Najeriya ta farko da ta aka wannan shine karo na farko da aka taɓa siyo jirage masu yawa kamar waɗannan kuma irin waɗannan. Kuma ƙasar Najeriya sun ce sun siyo wannan jiragen ne fa domin na farko su ƙarfafa tsaron a Najeriya, su kawo matsalar sace-sace da ta'addanci. Wannan fighter jet ɗin, ko in ce private jet fa, ba ƙaramin jet ba ne ba. Ana yi wannan jirgi lakabi da Alenia Amechi, ko kuma ka ce masa M346FA. Yana da abubuwan zamani da tabbas zai taimaka wa gwamnatin Najeriya wajen yakar ta'addanci, karo tsaro a Najeriya da kuma makamancin su. Ba iyakan Najeriya ta tsaya ba, a halin yanzu ta ƙara siyo helicopters guda 10 duk daga dai kamfani guda ɗaya. Wannan jirage ana kira su ne a ƙasar Italy kamar yadda na gaya muku, kuma yanzu a nan gaba muna jira wannan helicopters ɗin su ƙaraso domin fa ga yadda za a yaƙin matsalar tsaro a Najeriya. Kai bugu da ƙari, ƙasar Najeriya ta ƙara siyo wani sabon helicopter mai suna AH-1Z Viper da ƙasar America, wato helicopter mai bakin kada kamar yadda kuke gani. Wannan fa kai tsaye yana nufin fa asirin 'yan ta'adda ya bushe a Najeriya. Na ce me? Asirin 'yan ta'adda ya bushe a Najeriya. Domin waɗannan jirage ba wasa suke ba. Sannan kuma wannan sayayya da Najeriya ta fa ya ƙara ƙarawa sojoji, ko in ce defense ɗin Najeriya ƙarfi. Domin a halin yanzu ƙasar Najeriya ita ce nan ta uku a Afirka ƙarfin sojoji baki ɗaya. A duk duniya kuma ƙasar Najeriya ita ce ta 31 a ƙarfin sojoji a duk duniya. Kuma wannan sayayyar fighter jet ɗin ne fa ya ƙara Najeriya sama. Yanzu kenan duk duniya ƙasar Najeriya ita ce.
Ƙasa 31 a ƙarfin sojoji kamar da kuke gani. A Afirka kuwa mu ne na uku, daga Egypt sai Algeria sai Nigeria. Kuma tazarar mu da South Africa mai bin ma wajen mutane tana ta 40, mu kuma 31 wajen mutane 9 ne. To addu'ar zan yi shine Allah subhanahu wataala ya ca mu ci moriya ko mu ci gajiyar waɗannan maƙudan kuɗi da aka kashe aka siyo waɗannan siyajen jiragen yaƙi. Sannan Allah ya kawo mana ƙarshen.